بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan gari na Jos, Plateau State, a wannan masallaci mai albarka, masallacin 'yan doya a cikin wannan gari mai albarka, ina farin cikin kasancewar mu tare don isar da nasiha ga 'yan uwanmu musulmi, mu gudu tare mu tsira tare. A yau abin da zan gabatar mana na nasiha ko wa'azi, zan yi magana ne akan wasu cututtuka na zuciya da ke damun ɗan adam. Cututtuka guda uku zuwa huɗu, in sun yawa guda biyar. Waɗannan abubuwa cuta ce, ƙazanta ce, datti ne, mummunan abu ne. Idan mutum ya bari cutar ta kama shi, tana iya kashe shi, ba wai don kwanakinsa sun ƙare ba, amma zai rayuwa kamar matacce. ‘Yan uwana musulmi, yana daga cikin abin da mutum zai iya kuɓutar da kansa a wannan rayuwa idan Allah ya taimake shi ya gyara zuciyarsa. Malamai suna cewa duk wanda kaga ya shiga wuta, in Allah ya sa da akwai matsalar zuciya a tare da shi. Kuma ko a nan duniya kun sani cewa ko ciwo na gangan jiki, idan aka ce wane yana da ciwon zuciya, to kawai ana ce masa kabari assalamu alaikum ne. Shi da kansa ya riga ya san kawai da yana jiran lokaci ne. To akwai waɗanda suke da ciwuwuka na zuciya, ba wai ciwo da za ka auna da na'ura ta zamani ka gani ba, ciwo ne na zuciya. Suna rayuwa da wannan ciwuka kuma za su cutar da su a duniya, su cutar da su a lahira. Ciwukan guda biyu ne, akwai al'amradu albadaniya, akwai al'amradu annafsiya. Al'amradu albadaniya, ciwuka na gangan jiki, ba su nake magana ba, ina magana akan ciwuka na rai, annafsiya awil qalbiyya, su ne suka dame ni, su nake magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, zuciyar da take ɗauke da fushi, hassada, ƙiyayya tsakanin ɗan uwanka da ɗan uwanka, wannan marad ne. Ana iya ce da hadihin nufus aw tilka nufus nufusun marida, wato rayuka ne masu ciwuwuka ƙwarai da gaske. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Allah ya ce a zukatansu akwai ciwo, kuma Allah ya ƙara musu ciwo, munafikai kenan. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafiruna. Allah ya ce waɗanda zukatansu akwai rashin lafiya, Allah ya ƙara musu ƙazanta akan ƙazanta, kuma suka mutu suna kafirai. Ashe noƙewa da zama akan wannan ciwo da wannan cuta yakan sa mutum ma ya mutu yana kafiri. Allah kiyaye mu. Daga cikinsu akwai abin da ake ce da shi attama. Attama'u, abin da ake nufi da attama'u shine aksul qana'a, kishiyar wadatuwar zuci. Menene ake nufi da attama? Shine adamun rida bima qasama Allah, mutum ya ƙi yadda da abin da Allah ya raba masa. Warraghbatu fil husuli ala ma fi aidin nas, mutum ya ta nuna kwaɗayi da ƙoƙarin ya ga ya karɓi abin da ke hannun mutane, kwaɗayin abin da ke hannun mutane, ƙin wadatuwa da yanayin da Allah ya ajiye ka.
Amma ka nuna kana kwaɗayin abin da ke hannun mutane duna bazlin au majhud, ba tare da kai kayi wani aiki ko kayi wani ƙoƙari ba. Za ka iya cewa kamar son banza. Waɗanda ba su da aiki sai dai su ta roƙon mutane, wanda ba su da aiki sai dai su ta karɓan abin hannun mutane, waɗanda aikinsu shine bambaɗanci, kwaɗayin abin hannun wani. Wannan yake jawo maka ka ji a ranka ko Allah ya maka ba daidai ba, saboda kai kana ganin baka wadatu ba. Me yasa wane yake da kaza baka da shi? Da wannan kuma sai ya haifar da hassada. Da haka ya koyan uwana, nuna kwaɗayi da ainihin hankoro da wato leƙawa da kwaɗayin sai na karɓi abin da ke hannun wane, sai wane ya bani, kullum kai a baka a baka, baka wadatuwa da naka. Wannan ciwo ne daga cikin ciwuka na ainihin wato zuciyar ɗan adam. Daga nan sai kuma ya haifarwa da mutum wani abin da ake ce da shi alhasadu. Yanzu yana daga cikin attama, kaga mutum da lafiyarsa da ƙarfin jikinsa, amma sai ya ringa bin gidan mutane yana roƙonsu. Yanzu roƙo da ake a wannan zamanin roƙo ne mai rijista. Mutum zai wanke rigar da ta fi taka kyau, wataƙila ma kaga yana hawa motar da ta fi taka, ko yana hawa abin hawan da baka da shi, amma wallahi zai zo ya kallame ka da magana yana roƙonka. Gashi nan kala kala, mutum zai wanka ya gyara rigarsa ya zo ƙofar gidan wani, "Alhaji, assalamu alaikum, yaya gida, ya yaran namu, duk dai kuna lafiya? Alhaji, kwana biyu ba mu haɗu ba, ka manta ni baka tuna ni ba ko? Ai mun haɗu a wani taro, ya aka yi? Na daɗe ban ganka ba, na ce bari zo in gaishe ka." Kai za ka ɗauka cewa wannan mutumin ya san ka, amma wallahi bai san ka ba. Mayaudari ne, maha'inci, wato mai ƙoƙarin karɓan abin hannun wani. Sai ce, "Alhaji, ka gani yadda Allah ya mun ni'ima, amma yau rayuwar yau ba sai na maka magana ba. Wallahi yau 'ya'yanka a gidana kwana muka kwanan mu 3 ba mu ci abinci ba." Wai ka ji fa, 'ya'yansa ne wa 'ya'yanka, saboda yana so ya farauce ka. Wai 'ya'yanka wai ba su ci komai ba, yana neman a bashi wani abu. Wataƙila rigarsa ta fi taka kyau. Haka za ka ga mutum ya zo gidan mai da babur ɗinsa ko da mota, sai fakin. In ya ga wani mai ɗan maiko maiko yana shan mai, sai ce, "Alhaji, ya gaji a ƙoƙari? Ka san da yadda yau ake ciki. Wallahi kaga ina zuwa gidan man nan, wallahi mai na ƙare, kuma na baro ATM ɗina a gida, ba da komai. Dan Allah ka taimaka mun da mai." Sai ka sa a cika mai tanki, sai ya je ya tsiyaye shi, sai ya sayar da shi, matsiyaci, sannan kuma ya sake dawowa. Duk wannan yana cikin attama. Ko da babur, ka ga mutum yana tura babur, yana tura shi, sai ka zo gidan mai sai ce maka, "Wallahi kaga na fito kasuwa zan tafi, ni da sana'ata, ni da aiki na, ba da aiki ba, amma ina tafiya saboda yau ba da mai damun na fito, sai na je kasuwa na yi ciniki, don Allah taimaka mu." Sai ka ce a zuba mai na 2000. Kana tafiya sai ya haɗa baki da masu yan bumburutu na bakin gidan man, sai ya tsiyaye man, sai ya sayar da shi, sannan sai ya dawo. Sana'arsa kenan, aikinsa kenan. Wannan shine yana daga cikin attama'u, kwaɗayin abin da ke hannun mutane. Wani za a gan shi a local government, wani a Ministry of Education ko Ministry of kaza, suna bi office office suna roƙon mutane. Wallahi wannan ba sana'a ba ne, wallahi wannan bai kamata ba, wannan bai dace ba. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Daga nan sai kuma ya tsallaka ya kai ga hassada. Menene hassada? Malamai suka ce alhasadu min amradil qulub. Hassada tana daga cikin ciwuka na zuciya. Daman mutane imma hasid wa imma mahsud ne, haka aka raba a duniya malam. Ko dai a yi maka hassada ko kuma ka yi wa wani hassada, dole ɗayan biyu ne. Ko dai kana yi wa wani hassada ko kuma ba ka yi, to kai kuma ana yi maka. Dama aka ce wa kullu ni'matin ko wa kullu zu ni'ma ko za ni'ma mahsud. Duk wanda yake da wata ni'ima, wallahi sai an yi mai hassada. Hassada ɗin nan ita ce awwalu dhanbin usiya Allahu bihi. Zunubin farko da aka fara saba Allah da shi shine hassada. Wannan kuma ya faru ne tsakanin Iblis alla'in tsinanne da babanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya umarci Annabi Adam ya zauna cikin gidan aljanna. Shaidan ma a lokacin yana cikin gidan aljanna. Da shaidan Da annabi Adam duk a cikin gidan aljanna ake a tare. Sai Allah ya halicci annabi Adam, sai ya ba shi girma, ya ce shi ne shugaban 'yan Adam, ma'ana shi ne asalin 'yan Adam. Hassada da damuwa sai ta kama shaiɗan, ya ga cewa kafin annabi Adam ai shi yana nan, shi kuma an halicce shi da wuta, annabi Adam an halicce shi da tabo. Shaiɗan yana ganin cewar ai wuta tana iya cin ƙasa, wuta tana iya cin gini, yaya Allah zai zo ya halicci wani bayansa, yana gani a gabansa aka halicci wani, kuma a zo a fifita wannan wani a kan shi? To farkon hassada sai mutum ya ji, me yasa wane ya fi ni, me yasa wane ya fi ni dukiya, ya fi ni lafiya, ya fi ni ilimi, ya fi ni ɗaukaka, ya fi ni matsayi, ya fi ni samu, ya fi ni ciniki, ya fi ni kaza. Waɗannan abubuwan sukan tsaya a zuciyar mutum, ya ji kamar wani ƙarfe aka kafa mai a zuciyarsa, baya iya bacci, baya iya hutu yayin da ya ga ɗan uwansa yana cikin wata ni'ima. Asalinta shine shedan. Allah ya ce wa annabi Adam, ka je ka yi wa Adamu sujada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirina. A wata ayar Allah ce illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Allah ya ce da mala'iku dukkan ku gaba ɗaya ku je ku yi annabi Adam sujada. To kuma sai da aka halicci mala'iku sannan aka halicci ɗan Adam. Sannan mala'iku suna ganin cewa su ba sa saba Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa kaza, gaba ɗaya rayuwarsu hidimar Allah ne. To yau kuma gashi Allah ya halicci wani, sunansa bil'adama, sunansa Adamu, kuma Allah ya ce ku je ku yi masa sujjada, ku je ku gaishe shi. Su kan mala'iku tun da daman Allah da ya halicce su ai ba su san sabo ba, directly suka tafi za su yi wannan sujada. Shedan yana cikinsu, sai ya ce shi bai yi ba. Idan an tambaye ka wane ne halittan farko da ya fara yi wa Allah tsageranci, Allah ya ce ayi, ya ce ba zan yi ba, shedan. Amma abin mamaki malam, wani yaro wata rana ji ana kiransa ana cewa shedan, yana na'am. Wallahi sunansa shedan, shi sunan da ake kiransa shedan, kuma wallahi sai amsa. Kaga wannan bai san shedan ba, da ya san shedan da bai yadda da wannan sunan ba. Shedan ya ce wa Allah baran yi ba, ya girman kai. Allah ce wa kana minal kafirina. To sai malamai suka ce awwalu zambin usiya Allah bihi, zunubin farko da aka fara sabawa Allah da shi a duniya a bayan ƙasa shine hassada. Ciwon hassada ga aka yi wa annabi Adamu, Allah ya yi fushi ya ce to ya fita daga gidan aljanna tunda ba tasa bace. Sai ya ce bai zai fita ba sai ya ruɗi babanmu annabi Adam. Kaga hassada har yanzu tana nan. Ya ce na yi alkawari la'ahtani kanna zuriyatahu illa qalila, sai na halakar da zuri'ar wannan Adam ɗin sai kaɗan daga cikinsu. Allah ce inna ibadi laisa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-gawina. Akwai wasu bayina keɓantattu, baka da iko, baka da mulki, baka da sarauta, baka da fawa a kansu sai dai wanda suka bi ka cikin gawina halakakku. Ya zo ya fara ruwan annabi Adam. Allah ya ce da annabi Adam ga doka a gidan aljanna kafin ka fita, ga wata bishiya da kai da matarka kar ku yadda ku je ku taɓa ta, kar ku kusance ta, wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kar ku kusanci wannan bishiya sai ku zama cikin azzalimai. Ina shedan daman hasadar tasa bai ɓoye ta bai so ya haramta annabi Adam wannan gidan aljanna. Fa waswasa lahum ash-shaytanu, Shedan ya zo ya musu waswasi, ya ce ai wannan bishiyar da Allah ya ce kar ku ci, baya so ku ci gaba da zama ne a nan. Ita wata bishiya ce da sunanta shajaratul khuldi. In an ci wannan bishiyar to ba a fita daga nan gidan, in ba a ci ba kuma za a fita. To annabi Adam kuma yana ganin kai a ce ya fita daga nan gidan aljanna da shi da matarsa, kawai bari ya taba. Sai ya manta da umarnin da Allah ya masa. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, ya saba ubangijinsa, ya kauce, ya halaka. Kawai shedan ya ce to da kai, ai Allah ya ce to da kai da shedan dan duk ku gangaro ku fito daga gidan aljanna, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku da sashi kuna gaba har kiyama ta tashi. Shedan yana murna yana jin daɗi, ba shi kaɗai zai fita ba. Malamai suka ce ba wanda ya cuce mu a duniya irin shedan, Allah ya isa. Da ba dan ya mana rashin mutuncin nan ba, wallahi malam yanzu da duk muna can, da duk muna aljanna. To amma ya ga cewa tun da ne masifa ce ba kaɗai ba shi kaɗai zai same ta ba, sai ya nemi abokin halaka. Daman shi dan wuta ne, daman shi da wuta aka halice shi. Da haka yau baban mu annabi Adam hassada ya gangaro da shi, kuma aka fara faɗa da gaba ila yaumil qiyamati. Duk mai imani baya zaman lafiya da shedan, duk mai tsoron Allah ba zai taɓa zamantowa abokin shedan ba. Hassadan nan kala kala ce. Akwai hassadar da kafirai suke wa annabawa, suna baƙin ciki, me yasa Allah ya zaɓi waɗannan mutane, wai annabawa ne, wai manzanni ne. Don haka suka yi ta yaƙi da annabawa, suka yi ta kashe annabawa, suka yi ta jifan annabawa, suka yi ta wulaƙanta annabawa. Misali ɗaya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ba irin gaban da bai gamu da shi daga mutanensa ba, saboda ba sa son shi, saboda Allah ya zaɓe shi a matsayin annabi. Annabi Musa yana daga cikin annabawan da suka fi kowa shan wahala. Annabi Musa, in kun duba Alƙur'ani, ba annabin da aka fi kawo kissarsa da yadda ya wahala da mutanensa irin Annabi Musa. Annabi a cikin Ƙur'ani ne, kuma annabi kansa ya yi admitin, ya yadda cewa ba annabin da ya fi wahala da mutanensa irin Annabi Musa. Wata ran aka ɓata manzon Allah rai sallallahu alaihi wasallama, ya ji ba daɗi, sai ce Allah sarki, laqad ya ce rahimallahu akhana Musa, Allah ya ji gan ɗan uwanmu Annabi Musa, laqad uziya akthara min hadha fa sabar, an cutar da shi sama da wannan amma yayi haƙuri. Shi fa ba su ƙyale shi ba, har zuwa suke mai sharri cewa ai da kuka ga Annabi Musa yana sa wando ko yana sa zani yana rufe jikinsa, ai al'aurarsa ce akwai wata cuta wai ƙaba, yana da kumburarrun al'aura ne, al'aurarsa ce yana da ciwon ƙaba, manya-manyan 'ya'yan marina ne da shi, baya so a gani, shi yasa yake sawa, ba wai tsoron Allah ba ne. Daman shi yasa malamai suka ce duk inda kaga tsiraici to ba Yahude ya haifi tsiraici. Yasa za ku ga matan su tsirara suke yawo, su kansu tsirara suke yawo. Wannan masifa ta tsiraicin kuma su ne suka gadar mana a duniya gaba ɗaya. Shi ba Yahude bai damu bai ci yawo da gajeren wando, bai damu bai ci yawo da singileci, kai zai iya rayuwa ma ba riga, zai iya rayuwa ma ba komai. Wani hoto da na gani a wata ƙasa ta Yahudawa, wai wani hotel ne ana zuwa cin abinci, ƙa'ida zigidir ake tafiya, ba riga ba wando, haka za ka shiga ka bi layi ka je karɓi abinci. To me abin damuwa, wai kowa yana da shi, me za ka ɓoye? Wannan yana da shi, wannan yana da shi, to waye zai ɓoye wani? Kaga Yahudanci kenan da shedanci. Wallahi malam, kaga katon mutum ya je ya karɓo abinci ya zauna da katon duwawu akan kujera, zagada zagada matsiyata, kuma har da mata a ciki. Akwai club club. Wani ɗalibi na yake ce mun ya je daga cikin ƙasashen Turawan nan, wata rana abokin sai ce bari mu dan fita mu dan shakaɗa mu dan buɗe ido, ka san in an fita sai an dan buɗe ido. Ya ce mutanen nan ba sha'anin su yana da wahala, kar mutum ya zo dan imanin da ya taho da shi daga jirgi ya zubar da shi gaba ɗaya. Ya ce zo mu je kawai. Wallahi ya ce suna zuwa wani hotel, wani night club. Ya ce wallahi malam alkawari ne, wani ne yake bakin ƙofa, ba wanda yake shiga da riga ko wando. Zigidar za ka kwabe, in mace ce zigidar za ta kwabe, a haka ake shiga. A sha giya, a yi kiɗa, a yi rawa, a shiga ruwa, a yi wanka. Yanzu irin wannan yanayi, irin wannan ɗabi'a, wai shine wai al'ummar musulmi wai suke sha'awa. Me aka yi da tsiraici? Kai da Allah ya suturta ka tun a gidan aljanna, annabi Adam Da Nana Hawwa Allah ya suturta su. Aka so mu yi ta rayuwa cikin sutura. Saka sutura sutura ce, yaye sutura tona asiri ne. Amma yanzu kaga mata 'ya'yan musulmi suna yawo tsirara, kaga mace mamanta a fili a waje bata damu ba. Ke kam ba abin tausayi ma irin ki, kayanki na mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne, na mutum ɗaya ne. Duk inda za ki je ki yada a duniya su ga gashinki, su ga a tsiraicinki, mutum ɗaya ne dai zai aure ki in dai musulma ce ke mai sallah. To me amfanin tallata a duniya? Wancan ya gani, wancan ya gani, wancan ya gani, da suka gani me suka miki? Kin wulaƙanta. Wata babu abun nuna ma jaraba sai ta fitar da shi, abun ba daɗin gani ma wallahi sai ta fitar da shi, saboda ba jaraba. Sabo ya yi yawa. Wata yarinya ne wai ana wannan fidda gashi, a fidda ƙirji, fidda mai ita gashin babu, yanda ka san tana bacci aka raba gashin, ba komai kamar kan namiji, amma saboda bala'i sai ta fitar da shi an gani. Ta yi ƙoƙari ta ɗaure shi da robalin, ba zai ma ɗauru ba, kiret babu shi, amma sai ta saba wa Allah ta fitar da kirjinta nan malam wasu ƙasusuwa ne a zube gaba ɗaya, yanda ka san ta tashi daga asibitin yunwa, ba komai a gurin. Na yi magana wani ya ce malam ai wannan shine burgewan, ai wannan wai yanzu ƙasusuwan da mata suke fitarwa, ai wannan shine fashion ɗin. Na ce ƙashi, wannan ƙashin na wuya shine wani fashion? Da Allah iyayena mata ku mutunta kanku, ku rufe tsiraicinku. Allah ya rufa muku asiri, bai kamata ku wulaƙanta kanku ba. Hijabi mutunci ne, niƙabi kima ne, suturta jiki daraja ce. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, ka duba har matan fa na annabi, ka gaya wa matanka wa nisa'il mu'minina, da ainihin matan mu'minai, su saukar da jilbab ɗinsu, su saukar da hijabinsu, su saukar da zaninsu, yayi ƙasa ƙasa ƙasa. Wannan shine yafi kusa a gane su, su matan kirki ne, ba za a cutar da su ba. Allah ya ce saka hijabi, saka niƙabi, rufe jiki shine yake nuna cewa mace matar kirki ce, matar arziki ce, matar ƙwarai. Fala yuzain, ba za a cutar da su ba. Wallahi duk matar da ta tallatar da jikinta, wallahi ba ta da kima, ba ta da daraja. Shi abu da kake gani ana sha'awarsa, ana son sa ne in a rufe. Ai wani yana zuwa zance gurin wata yarinya, sai ya ƙoƙari ya ga ya zai ga jikinta, ta ce ka yi haƙuri sai an daura aure. Maye maye, ya ce baka ma da sadaki ba, don me za a buɗe ma jiki ka gani? Amma yau ina tausaya wa 'yan uwana, kun san me yake faruwa? Wallahi malam, idan yarinya tana soyayya da saurayi, kun san cewa yaranmu saboda daƙiƙancinsu, I'm sorry to say, saboda balidancinsu, wauta da rashin basira, wallahi malam saurayi sai ya ce wa yarinya ta yi tsirara zagidir, ta yi bidiyo ta tura mai. Ka san kuma haka suke yi? Wallahi suna yi. Iya wautarta, iya yadda za a yaudare ta. Wata ta kira ni a wannan wayar tana kuka. Na ce me ya faru? Ta ce malam ka bani shawara, ga wane wane ya mun wulakanci, ya mun kaza. Na ce ki rabu da shi mana, shi ɗin ɗan gwalle. Na gama wazi na ina ta faɗa, ta ce ayya malam wallahi akwai tsiraici na a hannunsa. Na ce a'udhu sha, zance ya ɓaci. Me ya faru? Ashe wata rana ya taɓa yaudarar ta, ya ce ta yi bidiyon kanta, komai ce da ta ɗauka, ba abin da ba ta ɗauka ba. Da yake wawuya ce, ba ta da wayo. Ta ce ina jin tsoron in na rabu da shi zai shiga social media ya sake shi. To wannan ba ma fa kadai shi kadai ba, mata aure fa. Mata aure ta yi wa mijinta wannan, ya yaudare ta, ya yi tafiya baya nan, wai ce yana missing ɗinta, wane ne, irin wannan kalmomi na ƙarya na munafurci. Ya yi missing, ya yi kaza, yana son bidiyo. Sai ta je ta bidiyon kanta, ta cire kayan da gaba ɗaya, ta yi bidiyon kanta. Na quite alright, mijinta ne. Ta manta ba ta san ana iya rabuwa da miji ba, ta manta ba san ana iya yin faɗa da shi ba. Malam ta tura masa, ya aka yi, ya aka yi, sai wata nan suka rabu, suka yi faɗa.
Zage-zage ta manta, ashe da bidiyon. Ya ce za ki ga rashin mutunci. Wallahi malam, a social media suke wannan media. A group ɗin yan iska aka yi ta cikin malam, ga fuskar matar da hotonta da komai. Kar ka manta malam, wannan wayar cin amana malam, akwai ma wani cin amana da ya wuce wannan? To amma magana ya kamata mu sani, idan rawa ya canja, idan kiɗa ya canja, ya kamata rawa mai rawa ya canja. Wallahi ko mijinki ne ya kamata ki taka tsantsan, saboda komai yana iya faruwa. Yanzu yana iya jefar da wayan, wani ya tsinta. Tana iya zuwa ta lalace, kai ta wurin 'yan gyaran waya. Kuma 'yan gyaran waya sai wanda Allah ya ji kansu, 'yan leƙe, 'yan bincike kenan. Sun iya buɗe kowane guri, kowane kwat kasa, su shiga gallery, su shiga bidiyon ka, sai su duba. Wani sai je ya buɗe ya dudduba ya gani, wani sai ya sharing. Akwai wanda in ya ɗauki wani wayar wani, kawai abin da yake buɗewa Bluetooth kawai yake buɗewa, wallahi duk videos ɗin ka sai tura su wayarsa. Hatta bayan da waya, wallahi ka daina ba da wayar ka ga wani da baka aminta da shi ba. Yanzu hanyoyi ne na yaudara na fitar hankali. Sai kawai kuna zaune kuna hira, ya danna Bluetooth kawai ya ajiye tasa anan, taka anan, yana ta shaƙa, ya kwashe komai, baka da labari. Da haka ya kamata don Allah mutane su kiyaye bayyana tsiraici a irin wannan yanayi bayan fushin Allah. To yau da gobe ma tana nuna cewa mutum ya ƙoƙari ya nisanci wannan. Haka maza ma, akwai wanda idan gigitar soyayyar ta ɗauke shi, sai ya je ya tsirara, ya haska, ya tura wa mace, saboda diga ne kai baka da wayo. Dare ɗaya za ta iya ganin wani ta ce ba ta son ka. Yaya za ka yi da wannan? Kai ta kiranta kana dan Allah ta goge, sai ta ce ta goge, kuma ba ta goge ba. Da haka ku daina yi, ba shi da kyau. Ina sanar da ku, Annabi Musa abin da ya faru shine, sai wata rana Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya wanke shi. Mutanen nan malam, ya zo ya shiga wanka a kogi, suka zo suka kewaye. Allah ya jarraba Annabi Musa, ya ɗora duk kayansa akan dutse, hadisi Imam Bukhari. Kawai sai dutsen nan sai ya sama, ya sama, sai ya gudu da wannan kayan. Annabi Musa ya fito da gudu, ga Yahuda sun fito, su kuma suna kallon tsiraici. Ka duba wulakanci, annabin Allah yana wanka a kogi, amma sun zo sun kafa ido wai sai sun ga tsiraicinsa. To shi yasa malamai suka ce duk wanda yake sha'awar ya ga tsiraicin wani yana da sifa da ɗabi'a irin ta Yahudawa. Haka suka ga tsiraicin, amma Allah ya bayyana su ga tsiraicinsa don ya wanke shi. Da suna cewa yana da ciwon ƙaba, yana da ciwon kaza. Lokacin da ya bi wannan dutsen da sandarsa zai buge shi, yana saubi ya hajar, saubi ya hajar. To a lokacin da yake tafiya sai suka gani cewa ashe mutum ne lafiyayye, ba shi da wata ciwo, ba shi da wata matsala a ainihin wato al'aurarsa. Sai Allah ya sauka mai da dutse, ya ɗauki sirarsa ya saka. Amma duk da haka ba su ƙyale ba, suka ce da shi arina Allah jahara, ka nuna mana Allah a fili inda gaske kike. Hassada yasa suka yi mai wannan. Me yasa Allah zai fifita shi akan wani? Arina Allah jahara, sai ka nuna mana Allah a fili in kana so mu yadda da shi. Ka kira Allah ka ce gashi nan, ka ce mu yi imani da shi. Haka suka yi mai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun masa hassada, sun yi ƙoƙarin kashe shi, Allah bai ba su dama ba. Annabi Zakariya ba hassadar ta kai ga sai da suka kwantar da shi suka yi masa yankan rago. Yanka na rago inda ake kwantar da rago aka a yanka shi, wallahi haka aka yanka Annabi Zakariya. Annabi Yahaya shi ma yankan rago aka yi masa, aka yanke shi tilas, wallahi sai gawarsa aka ɗauka. Wannan duka hasadan min indi anfusihim, saboda bala'in hasada. Malamai suka ce shi fa mai hasada zai iya kashe ka. Wanda yake maka hasada, wallahi yau in aka ce ka faɗi ka mutu, wallahi yana murna. Mai hasada zai ji daɗi yau in ka kwanta a asibiti baka zuwa kasuwa, zai ji daɗi. Mai hasada fa riga idan ka canja fa wallahi sai ya nuna idansa. Mai hasada fa duk buɗin da ka samu fa sai ya ji ya yi magana. Ina yake samun kuɗi? Wallahi wannan mutumin kaza kaza kaza. Ina ruwanka da hanyar da yake samun kuɗi? Yanzu ku mutane an turo ku ne ku sa ido akan yan uwanku? Yanzu kowa sai ya binciki ina dan uwansa yake samu akan tsimma, akan riga kai ta faɗa da mutum. Wai yanzu fa ta kai ko gini ake yi fa sai mutum ya shiga gidansa ya gyara gidansa, Ya yi furnishing ɗin gidansa, ya sa duk abubuwa na jin daɗi da morewa, amma wallahi ko fenti bai isa yi ba. Billahi lazimu za ka iya yin fenti, hassadar mutane ta ishe ka, ka kamu da ciwo. Ko kun san cewa hassada cuta ce, ciwo ne, tana iya kama mutum idan ana maka ita? In hassada ta yi yawa a kanka, kana iya kwanciya a gadon asibiti ba. Idan ka haɗu da mahassada da yawa, wallahi suna iya kifar da kai. Shi yasa mai hassada har ruƙiya ake mai ai. Idan aka gane wani ya kamu da ciwon ana masa hassada, to sai a zaunar da shi a ta zabga masa ruƙiya. Shi yasa annabi ya koya mana azkar, zikirin safe da na yamma, safiya da maraice, qul huwallahu ahadu guda uku, falaki guda uku, nasi guda uku. Bahaushe ya ce falaki da nasi maganin yan tsurku. Ku duba hikimar annabi, ya ce idan ka yi asubahi, ka yi wannan qul huwallahu guda uku, ka yi falaki guda uku, ka yi nasi guda uku. Ka je ka duba fassarar ke cikin waɗannan ayoyi. Idan ka gama magariba, ka yi qul huwallahu uku, ka yi falaki uku, ka yi nasi uku. Saboda me? In ka zo asubahi, ka buɗe rayuwarka da kariya ta musamman daga Allah. A ciki akwai wa min sharri hasidin idza hasada, akwai wa min sharrin nafasati fil uqadi, masu kulle kulle kenan. Kaga kayi ne a cikin kulawar Allah. Idan dare yayi magariba, zaka shiga gida, zaka tafi ka koma harkar gida, kayi wannan addu'o'in dan saboda kada matsiyata su bi ka har gadanka su watsa maka wannan tsiyar. Amma yau mutum nawa ne suke iya yin wannan zikirin? Bayan asubahi qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. Bayan magariba qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. Wallahi manzon Allah kullum sai yayi. Da haka ya zauna lafiya. Kai ma in kana so ka zauna lafiya, kaga falaki da nasin nan, wallahi ka riƙe su. Ko wuri ka zo wucewa ka ji in yama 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 haka a jikinka, kama qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Kwarai da gaske, in ba haka ba sai su kifar da kai. Yar kasuwar da kake zuwa kana dan ciniki kana kaza, wallahi sai su hana ka zuwa. Akwai wani babban mutum da na je ne masa ruqiya shekarun baya da yawa. Malam babban attajiri ne. Wallahi malam suka hana shi zuwa kasuwa. Ka san me yasa? Bala'in ciniki yake yi. Yaya aka yi, ya aka yi, ashe an shiga an fita. Hassada ta kama shi. Sun je sun hada sun yi kulle-kulle da tofe-tofe. Wallahi malam mutumin nan sai ya wayi gari sai ya wanka a gidansa, yayan suke gaya mu, sai ya fashe da kuka. Alhaji, me ya faru? Ya ce shi fa ba abin da ya tsana a duniya irin kasuwa. Suka ce Alhaji, in baka je kasuwa ba ai ka kashe mu ai. Da harkoki na gudana, Alhaji ya ce a rufe shago. Daga ƙarshe Alhaji makanta shi suka yi. Ga idansa gwara-gwara, amma wallahi da ya kama hanyar kasuwa wallahi sai zama baya gani. Haka muke ta tafka masa addu'o'i muna tofe shi da yawu har Allah ya dawo da shi hayyacinsa. Me ya faru? Sihiri, hassada, ƙiyayya. Idan mutum ya samu yalwa a wajen aikinsa, ina ba ku shawara ka ringa ɓoyewa, ba komai ake bayyanawa ba. Idan kana da harkar miliyan 100, ka haƙura ka yi ta miliyan 15, ka nuna kai ma ɗin a makale kake. Ƙwarai kuwa, Allah ya ce mu bayyana ni'imar da ya mana, amma kuma ya ce mu kula da mahasada maƙiya. Idan mutane suna cikin matsi, kar ka zo kai ta rayuwa ta nuna wadata da yalwa, kana kecere ni wajen sutura, kana kecere ni, kana ɓare sababbin motoci, alhali 'yan uwanka da jama'arka suna tafiya a ƙasa. Ka zo kana yawo a gari ba wanda ya kai ka. Ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ka bi hankali. To ko dan yanzu wannan yanayi da ake ciki na tsince-tsince da ɗauke-ɗauke, ai kaga mutum gwanda ya ɗan sahirta. Wani yana da zabgegiyar mota, na ce ya baka hawan ta? Ce a'a ai malam ba za ta hau ba yanzu, tana nan na ajiye ta a gareji. Na ce to me amfanin ta? Ka sai da ita man, ka sai wa iyalinka naman kaza da kashin miya su cinye ta su huta su more. Wallahi malam an kai lokacin da yanzu mutum yana da abin hawa mai kyau bai isa yawo da ita a garinsa ba. An kai lokacin da mutum yana da wadatar sutura mai kaza mai kaza, wallahi bai isa ya sa ba. Da haka ciwon hassada da ciwon sihiri da tsafi yana nan birjik A cikin wannan al'umman ku bi hankali. ‘Yan uwan Annabi Yusuf, wasu faɗa suka ce annabawa ne, wata faɗa suka ce ba annabawa ba ne. Shi amma annabin Allah ne, amma kaga hassada bata ƙyale shi ba. Kun san cewa ta dalilin hassada aka jefa Annabi Yusuf a cikin rijiya? Kun san na gaya muku mai hassada yana iya kashe ɗan uwansa? Suka ce uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihina. Ku kashe Yusuf ko ku ɗauke shi ku wullar da shi a daji. Sai wani ne daga cikinsu yake cewa la taqtulu Yusufa, kar ku kashe shi, wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin. Haka aka ɗauke shi yana ɗan adam mai daraja, da ubansa da mahaifiyarsa, ‘yan uwansa, ‘yan uba, saboda ciwon hassada suka ɗauke shi suka tsunduma shi a cikin wata tsohuwar rijiya zabgegiya. Ashe wanda kuke uba ɗaya ko wanda kuke uwa ɗaya, ashe yana iya maka hassada? Ashe hassada babban ciwo ne da a gida ma ana samun sa. Wani ya ce mun, malam, wallahi ba da matsala a rayuwata irin yan uwana dangina. Wallahi malam, sun hana ni sakewa, suna ta haɗa ni da mahaifiyata, suna bagin ciki in na ga sun ga na samu alheri, kuma sun manta Allah ne mai bayarwa. Akwai yayyena, akwai ƙannena, akwai maza, akwai mata. Ya ce malam, daga nan zuwa shekaru barkate duk larurar gidanmu ta family ni nake ɗauke ta, amma wallahi yan uwana ba su daina min hassada suna yaƙata ba. Yau yan uwana da za a ce na faɗi na mutu, za su yi murna. Yau yan uwana da za a ce wata masifa ta same ni, dukiyata ta ƙare, da wallahi sai sun yi murna. Na ce ka gamu da masifa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba mamaki tunda yan uwa Annabi Yusuf ma sun yi masa hasada. Duk Qur'ani yana kawo mana wannan labari ne ba dan komai ba, dan mu ɗauki izina. Mushrikai sun yi wa manzo Allah hasada, Ahlul kitabi sun yi wa muminai masu imani hasada, wadda kasirun min Ahlul kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran. Qur'ani ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda bala'in hasada da take ransu. Hasada kala biyu ce: akwai hasada da ba a so, akwai wanda kuma ana ma santa. Farar hasada da bakar hasada. Farar hasada ita ce mutum ya ga wani ɗan uwansa Allah ya bashi alheri na dukiya, yana ciyar da dukiya, yana taimako, yana agazawa gajiyayyu, yana tallafawa marayu, yana taimakon masu rauni, sai mutum ya ji a ransa, ina ma da Allah ta'ala ya bani tarin dukiya irin tawa ne, ni ma na yi aiki irin nawa ne. Wannan sunansa hassada, amma farar hassada ita ce ghibda kenan. Wannan ba laifi kai ta bugata. Kaga wani Allah ya bashi, kace a ina ma da ni nake da kuɗin wani, ai da na yi aiki irin na wani ko sama da nasa. Ko mutum ya ce ka Allah ka bani kuɗi in ciyar da talakawan garin nan, Allah ka bani dukiya irin ta wani in taimaki iyayena, in taimaki dangi, in taimaki kaza. Wannan ba laifi ba ne. Wani yana da Ƙur'ani, wani yana da hadisi, yana da'awa, yana karantarwa, yana ilmantarwa, yana kaza, yana kaza, yana kaza, sai wani ya buri ya ce ina ma da Allah ya bani ilimi irin na wane, na yi da'awa irin ta wane, na yi karantarwa irin ta wane. Wannan ba hassada ba ne, wannan ghibda ne, abu ne mai kyau da ake so. To wacce ce wanda ba a so? Duka wannan da na faɗa muku akwai hadisi sahihi wanda manzo Allah yake cewa la hasada illa fi ithnataini. Yace rajulun atahu Allahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahari, wa rajulun atahu Allahu malan fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar. Hadisi Imam al-Bukhari. Wannan ghibda halal ne. Sannan Imam al-Asma'i yana cewa balagani anna Allah azza wa jalla yaqulu al-hasidu aduwwu ni'mati. Labari ya zo min cewa Allah yana faɗa dangane da mai ciwon hasada. Allah yana cewa duk mai hasada yana ƙiyayya ne da ni'imata da na bawa bayina. Mutasakhitun li qada'i ghayra radin bi qismati, yana fushi da abin da na raba kuma ya ƙi yadda da kason da na bawa bayi, allati qassamtu baina ibadi. Imam al-Baihaqi ne ya rawaito wannan hadisin a cikin Shu'abul Iman. Ashe me yin hasada Allah yana fushi da shi. Me yin hasada kamar yana challenging din Allah ne, dan me yasa zaka ba wa wani?
Ni baka bani ba. Wani ɗalibi ya bugo min waya, yana yin karatun medicine, ai ɗaliba ce ma. Ta ce, "Malam, tunda na shiga jami'a wallahi A1 A1 nake samu. Ni ma abin mamaki yake bani, ba abin da za a koyar ban ci A ba." Ta ce, "Wallahi malam, duk ajinmu gaba ɗaya sai dai su zo in musu lacca bayan lakcaran mu ya mana lacca." Ta ce, "Amma malam, Allah ya jarabe ni, yau idan na koma gida na tashi zan buɗe littafi, kawai sai ido na ya kama hawaye, sai ciwon kai." Ta ce, "Wallahi ba na iya buɗe littafi, amma duk abin da zan gani wallahi zan gani, amma littafin karatu ban isa ba." Ta ce, "Malam, in na zo jarrabawa sai a jarrabe ni da mugun ciwon kai da zazzaɓi." Ta ce, "Hannuna yana rawa, jikina yana rawa, da haka nake rubuta jarrabawa nan, ina kuka, ina zubar da hawaye. Kuma gashi abin ina ganin na san shi, amma ba zan iya ba saboda ban karanta ba, ban yi kaza ba." Ta ce, "Wallahi malam, sai da na waye gari yanzu da ƙyar nake tsallakawa." Me ya faru? Wallahi malam, hasada ne. Ka san cewa malam, yanzu ɗalibai a jami'a idan mutum yana ɗaukan A A A A, sai an zubar da shi ya dawo yana ɗaukan BB. Ka san yanzu ɗalibai suna zuwa suna binne-binne a jami'a? Ka san ɗalibai a kwalejoji, a makarantu akwai wannan shegiyar hasada, dan me yasa wani zai rinka cin jarabawa? Kai ka san har ta'addanci ake wa mutum a kashe shi? Ka san har tsare hanya ake yi a yi wa mutum shegen duka, a ce in ka sake ci wallahi ka gani? Wannan wace irin rayuwa ce? A aji hasada, a kasuwa hasada, a gona hasada. Ana ba da labari malam, wani ne da makocinsa ya ga amfaninsa ya yi kyau, shi kuma nasa bai kyau ba. Ya ga gona ɗaya ce, ruwan sama ɗaya ne, gani gashi, don me yasa wani sai ya fi ni ɗiban buhunan shinkafa? Don me yasa amfanin wani ya fi nawa kullum? Ya ga nasa bai kai nasa ba. Ka san me yayi? Wallahi zuwa ya je ɗauko maganin feshi kwandem. Ka san kwandem ko? Wani maganin feshi ne kwandem, da irin su atrazol ɗin nan. Da daddare ya tura wasu matsiyata ya ce, "Ku feshe gonan nan." Haka suka je suka feshe gonan nan tas. Washe gari aka tashi aka gona ta ƙone gaba ɗaya. Wa ya feshe ta? Maƙocinsa. Me yasa? Hassada. Wani yana cewa, "Laysa lil hasidi illa ma hasad, falahu al baghdha'u min kulli ahad." Yace, "Wa ara al wahdata khairul lil fata min jalisi su'i fanhat in qa'ad." Yace mai hasada babu abin da zai girba, ba abin da zai samu wallahi sai abin da ya girba, sai abin da ya hasada. Yana tare da bakin ciki da fushi kullum. Shi duk wanda yake da ni'ima wallahi sai ya yi mai hasada, ko na ilimi, ko na dukiya, ko na sarauta, ko na mulki, ko na kaza. Ya ce, "Ni ina ganin mutum ya zauna shi kadai, wa alal wahdata khairul lil fata, mutum ya zauna shi shi kadai shi ya fi gare shi min jalisi su'i, sama da abokin zama mugu mahassadi. Ka daina zama inuwa ɗaya da mai hassada. Fanhat in qa'ad, idan ya zauna tashi ka tafi, kar ka zauna inuwa ɗaya da shi." Da haka ciwon hassada babban ciwo ne, mummuna abu ne. Daga cikin matsaloli na ciwon zuciya akwai girman kai, alkibir. Na'am, girman kai. Menene girman kai? Bughdul haqqi wa ghamtin nas, ƙin gaskiya da raina mutane. Ƙin gaskiya da raina mutane. Kawai kyakkyawan tarifi na girman kai shine duk wanda kaga baya son gaskiya, sannan kuma ya rena mutane, baya son gaskiya, ya rena mutane, to wannan mutumin mahassadi, wato mai girman kai ne. Amma wanda zai karɓi gaskiya a wajen kowa, to wannan ba za a ce da shi mutakabbir ba. Allah, manzo Allah yana cewa, ma naqasat sadaqatun min mal. Dukiya, sadaka jama'a baya tauye dukiya. Albishirin ku masu bayarwa, albishirin ku masu taimako, kada ku bari shedan ya muku wa'adin talauci. Wallahi sadaka ba ta rage dukiya. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya bayar, mala'iku suna masa addu'a, Allah ka ƙara mai dukiya, Allah ka yalwata masa dukiya. Wa ma zada Allahu rajulan bi afwin illa izza. Duk mutumin da yake da yawan yin afuwa, yake da yawan yin yafiya, ba abin da zai ƙara masa in ban da ɗaukaka ba.
Ya ce wa ma tawada ahadun illa rafa'ahu Allah. Mutum bai kankan da kai ba face sai Allah ya ɗauka darajarsa. Hadisi Imam Muslim da Tirmidhi. A nan gurin abin da hadisi yake nuna mana amfanin taimakawa, amfanin agazawa. Jama'a, duk wanda Allah ya bashi amfanin dukiya a kashe, amfanin kuɗi a kashe. Kuɗi ba su da amfani in ba a kashe su ba. In ka tara su a banki, ka yi aikin banza, ka yi shirme. Duk wanda ka ga ya more kuɗinsa to ya kashe su. Ka gina gida mai kyau, ka hau mota mai sanyi, mai laushi, mai kyau. Idan ka je kasuwa ka yanki yadi na ƙwarai mai mutunci mai daraja, ko ba ka bane ba? Idan ka je mahauta ka yanki nama, ka daina siyan naman 1,000 2,000, wato cewa za ka yi a baka rabin saniya. Me amfanin kuɗi in baka cika more ba? In ka je sayan kaji, kana da miliyan kaza a banki aje, ka je kana sayan wai wata kaza ta 1,500, cewa za ka yi sauke min tukuban nan gaba ɗayanta, a daddatsa ta ka kai wa iyali su ci su more su shakata su ce baba Allah kawo arziki. Me za ka ragu da shi? Amma mutum yana da dukiya shi bai ci ba, shi bai ba wa wani ba, ka zo ka mutu a banza, ciwon kafa ya karka, ciwon zuciya su karka, a zo a yi warwaso bayan ka mutu. Mijin matarka ya ci kuɗinka, ka ji fa, mijin matarka bayan ka mutu shi zai ci kuɗinka. Wallahi tallahi. Ai yanzu matan da suka fi kasuwa su ne matan da mazajen suka mutu suna da kuɗi. Ai guzuma ake cewa, guzuma wanda aka mutu aka zubar mata. Yaushe za ka bari kai baka ci ba, baka gina masallaci ba, baka gina makaranta ba, baka taimaki tsohuwarka ba, baka tai umra ba, baka tai hajji ba, baka ci abinci mai kyau ba, baka taimaki gajiyayyu ba, baka taimake wa waɗannan ba, ka zo ka ta tara kuɗi, mutuwa tana nan tana binka a guje a gadon bayanka, baka farga ba sai a ce ai an kai alhaji, wallahi mura ce ma ta same shi, amma dai wa'adi yayi. Wani zai ce to lokacinsa ne yayi. Ya'ya kuma sai a zo ana murna. Yara in ka mutu, wallahi 'ya'yan wannan zamani ba duka ne suke bakin cikin mutuwar ubansu mai kuɗi ba. Ko jiya wani yaro yana mun fata ya ce malam, malam, wasu fa a cikin manyan ƙasar nan fa suna satar kuɗi na fitar hankali. Ya ce malam, na san abokina da ya saci kuɗin ubansa naira miliyan 200 a falansa, a ɗakinsa ya ɗauka, ya ce wallahi uban bai ma san an sata ba. Ya ce brief case case ne, ku daina kulle kulle yanzu zan tsaya. Yawwa, ya ce brief case case ne yake da shi na kuɗi. Ya ce yaron nan zuwa yake da jaka kawai ya ta zubawa. Wannan dalar da kuke kuka babu ita, babu ita, ku ne talakawa miskinai ba ku da shi, amma wallahi masu suna da shi. A ce wai mutum a satan masa miliyan 200 bai masa an sata ba. Yaro ya saci kuɗi miliyan 100 ya je ya samu abokanansa ya ta sha musu motoci, wannan na miliyan 15, wannan na miliyan 5, wannan na miliyan 7. Ya ka gani yaron nan ya ci rabansa ko ya ci rabon wani? Bai halatta ba, ban ba da wannan fatawa ba. Abubuwan suna da yawa kuma ana ta kamun farmaki can haka can haka, kuma muna da wani wa'azin yanzu insha Allah ta'ala. Barin dakata ana abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Muna da wani karatun insha Allah da zamu yi a Central Mosque yanzu insha Allah. Amin malam. Sai.